Isra'ila suka yi wa Musa alaihi salam akan yanka saniya a ayoyin Bakara da muka yi tafsiri sun ishi mutum hujja. Su suke ta tambayan, ana ƙara ba da amsa, suna ƙin yi. Shi sa a ƙa'idan addini ba ko me za a yi ta tambaya ba. Mutum idan ya sa wani abu a gaba yana son aikata, sai ya tambaya don a karantar da shi yadda ake. An ba shi fatawa kuma sai ya wuce ya aikata. Ba kawai mu tambaya don mu ji daɗi ba, sai dai mu yi tambaya don mu bauta wa Allah. Mafhum? Tayyib. Shine ya ce suka ce qalu, a nan za mu tashi. Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Me yasa ba za mu yi yaki a tafarkin Allah ba? Me zai hana mu yi? Wa malana, me yasa ba za mu yi ba? Saboda sanadin da zai sa a yi yaki da ya fi taba ɗan adam shine ya faru gare su. Wa qad, wannan littahqiq ne. Ukhrijna, ukhrijna, an cire mu da ƙarfi. Min diyarina, ay min buyutina wa min biladina. An cire mu a gidajenmu da garuruwanmu da ƙasarmu, an kore mu. Namu ne, amma saboda zalunci aka cire mu. Wa abna'ina, sannan bayan nan an cire mu tare da 'ya'yanmu. A wani halin ma an raba mu da 'ya'yan namu. Bi ma'ana an cire mu, an cire 'ya'yanmu, an raba mu da gidajenmu, an raba mu da me? Da 'ya'yanmu. Saboda min diyarina wa abna'ina yana iya ɗaukan cewa an raba mu da gidajenmu da 'ya'yanmu. Saboda me? Saboda abna'ina ya zama ma'atufun ne ala diyarina. To sai zama an raba mu da gidajenmu da 'ya'yanmu, yana ɗaukan wannan tafsiri saboda illa ta jarri da ta bayyana a kai. To kaga babban abin da ke sa yaƙi, kamar da muka yi bayani a baya, a musulunci akwai a yi emancipating the oppressed, a 'yanto wanda aka zalunce shi. Wasu mutane an zalunce su, to ta za a yi a 'yanto su? Na biyu, ana iya yi liddifa, shine self defense, don kare kai. Kuma daga cikin mafi munin zalunci da ake wa mutane Allah yake halattar musu yaƙi shine cire su a gidajensu. To a mafiya yawa Allah ta'ala yakan ba su dama su yi yaƙi don su koma garinsu, su kwaci ƙasarsu ko abin da ya kama da haka. Arama, za ka iya nemo mana misali a cikin misalan Ƙur'ani?
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره. إن الله لقوي عزيز.
Jazakumullahu khaira. Wannan misali ne mai kyau cikin Suratul Hajji, aya ta 39 zuwa ta 40. Allah ta'ala ya ce udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga wanda ake yaƙar su, ake kashe su, da cewa an zalunce su. Kuma lalle Allah ala nasrihim laqadir, akan taimakon su mai iko ne. Sai ce alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Su ne wanda ake cire su daga gidajensu babu wani haƙƙi, illa an yaqulu rabbuna Allah. Kawai dalili shine sun ce Allah shine mahaliccinmu. Akan addini ake cire su. Kaga a nan sai Allah ya ba su ikon su yi me? Su yi yaƙi don su koma garuruwansu. To sai shi waɗancan ayoyi da aran ma ya kawo mana na hajji na fassara wannan. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Da haka an samu izinin waɗanda Allah ta'ala ya halattar musu da yin yaƙi ko ma ya wajabta musu a wani hali. Mafhum? Tayyib. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da Allah ya farlantawa waɗannan mutane daga cikin Banu Isra'ila, su mala ɗin, mala'u min Bani Isra'ila, da Allah ya ce to yanzu an farlanta, tawallau, sai suka juya da baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikinsu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ce mafiya yawa in kaga an ce qalil, shine adadin da tsananinsa in yayi yawa shine ya kai kashi 1 cikin 3. So da haka in mutum 30,000 ne aka ce 10,000 sun yi abu, za ka ce qalilun. Amma duk abin da ya haura 1 over 3, kashi 1 cikin 3, ba a ce masa qalil. Yana ɗaukan kashi 1 cikin 3 ne sai a ce qalil.
So shine mafiya yawansa. In ya sauka da haka, 10,000 a cikin 30 kalilun ne, 5,000 a 30 kalilun ne, 1,000 kalil ne, uku kalil ne, biyu kalil ne, wahid ƙwaya ɗaya kalil ne. Amma in ya haura one third, kashi ɗaya cikin ukun abu, to ya wuce a ce masa kalil. Su daka sai yan kaɗan. To kaga kenan adadin nasu bai wuce kashi ɗaya cikin uku ba. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ke cewa sun kai 80,000, amma da aka ce an yaƙin, 76,000 ba su yadda ba, mutum 4,000 suka amince. 76,000 sun ki. Su suka roƙa, suka yi addu'a, suka matsa wa Annabi sai ya sa musu jagora, kuma ya yi. A cikin 80,000 da suke ta sai an yi kaza, to shikenan, da aka ce a yi kuma sai suka ƙi. Wannan ita ce asalin siffar ɗan adam. Shi zai roƙi abu a bashi, amma ba zai yi ba. Su suka buɗe wuta sai an musu, kuma annabin ya musu, amma ba za su yi ba. Shine halin ɗan adam. Ɗan adam mai wuyan gane hali kenan. Su suka roƙa, sai Allah ta'ala ya ce illa qalilan. Shi yasa a Qur'ani wani lokaci sai ka Allah na maka cewa mutane da yawa in ka bi su sai su halakar da kai.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Wannan cikin An'am aya ta 116, Allah ta'ala ya ce wa in tuti akthara man fil ardi, in ka bi mafiya yawan waɗanda suke bayan ƙasa, in dai majority kake aiki da shi, to yudilluka an sabilillah, za su iya raba ka da hanyar Allah, za su iya sa ka tabbatar ka bata. So a koda yaushe musulunci ba kullum ake gane majority shine da dai ba. Wani lokaci minority sai ya zama daidai, majority ya zama kuskure. Wani lokaci majority ya zama daidai, minority ya zama kuskure. Amma mafiya yawan mutane, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam, in dai bayi da imani kuma bai fahimci addini ba kuma bai yi karatu ba, to mafiya yawa majority a bata ake samu. Abin da ke sa majority ya zama akan daidai shine ilimi mai zurfi, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya kama da haka. Amma in babu wannan, to nan kuma baya zama daidai. Mafhum? Tayyib. Shi sa Allah ta'ala ya ce tawallaw illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Wallahu, shi Allah, alimun, mai ilimi ne, bi zalimina, da azzalumai. Wannan yana ƙara ba mu kuma menene tafsirin zalunci. Abinda muka fa sani zalunci shine wadu'u shay fi ghairi muhallihi. Zalunci shine mutum ya shiga wani abun da yake ya sa abu a gurbin da ba nasa ba. To ana samun zalunci a cikin aikatawa, shi muka fi sani. To amma a wannan aya muna fahimtar ana samun zalunci a cikin rashin aikatawa, saboda su sun zama azzalumai don ba su aikata ba ne. Ashe yadda ake samun zalunci a aiki, ya daki wane, ya saci dukiyar wane, ya zagi wane, ya yi wane kazafi, ya zama zalunci. To wani lokaci kuma a rashin yin aikin zaluncin ke fitowa. Me dalili? Don su a nan sun zama azzalumai saboda rashin bin umarnin Allah subhanahu wataala. Wannan tafsiri na zalunci ne da yake buya wa mutane da yawa. Ana samun zalunci a cikin rashin aikata umarnin Allah. Mafhum? Tayyib. Allah ya kare mu daga zalunci da azzalumai. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna Allaha, lalle Allah, qad haqiqa ba'atha, ya tayar, lakum, gare ku, Taluta malikan, a matsayin shugaban ku, sarkin ku, jagoran ku. Ana amsa musu kuma qalu, suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a yi kuma Ɗalutu ya jagorance mu? Shi wane ne? Wa nahnu ahaqqu bil mulki min, mu muka fi dacewa mu yi mulki ba shi ba. Walam yu'ta sa'atan min al mal, shi kan dan talakawa ne, ba kowa ba ne, bai da wani dukiya, arzikinsa bai kai ba. Kana sai annabinsu ya ce, inna Allah, lalle Allah, inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi a kanku, Wa zadahu, ya ƙara masa, bastatan, yalwa, fil ilmi, a cikin iliminsa, wal jism, da kuma jikinsa. Wallahu, Allah, yu'ti mulkahu, yana ba da mulkinsa, mai yasha, ga wanda ya so. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, kuma mai ilimi ne. Mafhum? Tayyib. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, shine annabin da suka roƙa a baya, suka ce masa idh qala li nabiyyin lahu mub'ath lana malikan. To wannan annabin sai ya ce musu, inna Allaha, lalle Allah, qad ba'atha lakum, ai bi ma'ana arsala lakum, Allah ta'ala ya turo wane, shine wato Talut, a matsayin malikan, shine jagoran ku, sarkin ku. Wannan ke kuma ƙara bayyana mana tawabi'un shi annabin, saboda annabawa suna da humility. Bai ce na yi appointing ba, sai ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum, sai jingina abun zuwa ga Allah. Me dalili? Don ya nuna musu cewa annabawa suna yin abu ne kawai don tabbatar da abin da Allah yake so, ba su saba wa Allah. So ko da shi ya zaba musu, to yanzu sai jingina zuwa ga Allah. Don me? Don abin da za su yi bin umarnin Allah ne, kuma shi dan aike ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sai ya ce qad ba'atha lakum Talut. Shi Talut a nan shine maf'ulun bihi. Malamai suka ce Talut a tarihi ya bayyana kamar yadda Ibnu Abbas radiyallahu anhu, ɗalibinsa Qatada bunu Di'ama bunu Qatada da Mujahid bunu Jabar alaihi rahmatullah suka kawo shi da cewa wani mutum ne zaki, mai basira, alimun, mai ilimi, fasihun, mai fasaha, hakimun, mai hikima. Bi ma'ana iya da wasu qualities da Allah ya bashi na ilimi da fasaha da makamantansu. Me dalili? Saboda haka Allah yake idan zai zaɓi wani abu ya bashi, sai ga mutum ya masa kyauta da wasu irin ni'imomi. Shi yasa dukkan annabawa da manzanni da Allah ya turo, za ka ga kowa iya da wasu qualities, exceptional qualities da za su burge ka. Kuma in shugabanci ya zama zaɓin Allah ne, to haka za ka ga ya bayyana. Sai ka ga akwai wasu qualities, wasu irin manaƙib da ke burge ka tare da mutum. Mafhum? Tayyib. To ana cewa an sanya Taluta ya jagoranci, sai su kalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a iya zama kuma shi zai mulke mu? Ai mu ne almala, mu ne ƴaƴan manya, shi kuma Ɗaluta ai talaka ne. Yayi za a yi wanda yake bai da wani abu kuma in Allah zai turo sai turo Ɗalut? Me dalili? Ba za a duba ko gidan suwana ko gidan suwana ko gidan suwana ba, gidan manya? Me yasa ba za a turo a ciki ba? Wannan shine kuma abin da ake cewa cutar hassada. Sai cutar hasada ta bayyana, me yasa Ɗalutu ba wani ba? Kuma daman ba a raba mutane da ita. Aran ma za ka iya nemo mana misali? Am yahsuduna nasu
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Cikin Nisa'i aya ta 54 Allah ta'ala ya bayyana am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, shin suna yi wa mutane hasada ne saboda abin da Allah ya ba su na falala? To a nan sai suka ce Ɗaluta ya za a iya zama shine shugaban su, wane ne shi? Shi yasa Allah ta'ala da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ya za a yi mulke mu? Wa nahanu, suka ce mu a haqqu bil mulki minhu, mu muka fi dacewa mu yi shugabanci ba Ɗalutu ba. Saboda Allah ta'ala haka yake, sai ya sanya wani ya zama maka ciyaman ɗin local government, ba kowa ba ne. Wani gwamnan garin ka ma sai ya zo birni ya mulke ka, amma asali a state ɗin ma ɗan ƙauye ne. Saboda me? Haka Allah yake yi. Wani shugaban ƙasan sai Allah ya bashi, shi ba ɗan kowa ba ne, sai Allah ya bashi, saboda shi Allah idan zai baya shawari, kuma baya duba mene da gidanku ya baka. Allah ta'ala ya ga dama sai ya baka, ba sai kai dan wani ba ne. Sai ya hana 'ya'yan manya, sai ya ba 'ya'yan talakawa. Shi yasa suka ce yaya za a iya zama ya mulki, wa nahnu ahaqqu bil mulk, kuma mu muka dace mu yi mulkin. Sai ka ga limamin masallacin ku babansa talaka ne, amma munsa akwai billionaires. Sai ka ga liman ya zo yana limanci a masallaci, bayansa gwamna na tsaye, babban ɗan kasuwan jihar na wurin, amma limamin ba ɗan kowa ba ne, wataƙila babansa bai da 10,000. Shi mai yiwuwa abin da za a ci gobe a gidansa babu, amma kuma shi ne shugaban sallah. Dole sai ya yi ruku'i su yi, sai ya ɗago su ɗago, sai ya yi sujada su yi, sai ya ɗago su ɗago. In suka ce shi liman ba kowa ba ne, ba za mu mar biyayya ba, sai su bata sallar, kuma Allah ba zai karɓa ba. So duk wannan shugabanci ne. A mota fa shugabanci ne. Sai direba ya tuka ka a mota, Lokacin da yake tuka kafa, in ya ga dama halakar da kai, sai dai in Allah ya kare ka sai ya halakar da kai. Time da ka shiga motar direba kana tuka, waye shugaban mota? Direban shi yake shugabanci. Kai dai an barka da yabe kana yi nan yi nan, in ya ƙi sai ya je jefa ku a cikin rijiya ko a cikin kwari ko ƙarƙashin gada. Duka wannan mulki ne. A lokacin da ya riƙe stiyari shine shugaban tafiya. To haka Allah ta'ala yake yi. Suka ce me yasa zai shugabance mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki min, saboda mu muka dace mu yi mulki, walam yu'ta sa'atan min al mal, ba a bashi yalwa a dukiya ba. Bi ma'ana ba su ce talaka ba, amma sai suka ce dukiyarsa ba ta kai iyaka ba. Tunda a ce sa'a, don haka bai zama iya da yalwa ba, bi ma'ana bai daga cikin gidajen da aka san su ne masu arziki a ƙasarsu. To yaya za a yi shi ya zama shugaba? Yaya za a yi ya zama kwamandan su? Ya za a yi ya zama gwamnan su? Ko ya za a yi ya zama kaza? Wannan kaga abin da suka so. Daman sunna ce ta Allah. Duk inda Allah ta'ala ya sa wani yayi gwamna, yayi shugaban kasa, wani ya zama liman, wani ya zama shugaban majalisar malamai, wani ya zama shugaban al'umma, wani ya zama sarki gari, wallahi sai an samu irin wannan. Sunna ce ta Allah. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an masa a wurare da yawa, Qur'ani ya haka. To aran ma ka nemo mana ko misali.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Zukhruf kenan, aya ta 31 da 32. Misali ne mai kyau aran ma ya kawo. Allah ta'ala ya ce lokacin da aka saukar da Muhammad Qur'ani da annabta, sai Allah ya ce, sai suka ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa wannan Qur'ani ba za a saukar da shi akan dan babban wuri ba? Sai a saukar da dan Makka, ga mutanen Ta'ifa, ga mutanen Madina, ga kaza, ƴaƴan manya, sai a ɗauko wani wanda maraya ne sai a bashi. Yayi za a yi haka? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Tambaye su, su suke raba rahamar Allah ne da za su kalubalanci Allah? Su suke rabawa? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, mu muke raba musu hanyar rayuwa a duniya, wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce haka muke ɗaukaka wasu akan wasu. Allah ta'ala sai ya ɗaukaka wanda ba kowa ba, ɗan ƙauye, sai ya zama shine gwamna, shine limamin mafi girman masallaci, sai ya zama shine sarki, shine sai ya zama shine kaza. Allah ta'ala ya ce haka muke raba rahama, ba wanda ya sai kalubalance mu. In kun ga dama, Allah ya ce ku riƙe su abin izgili, amma dai mun ba su rahama ɗin da muke so mu ba su. Wannan shi ne abin da ya faru akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala sai ya ce qala, ka ce musu inna Allah, lalle Allah, istafahu alaikum. Kalmar istafa daga safwa ne. Asalin kalmar shine istafa da ta'un ne, istafa. Sai aka canja ta'un din sai ya zama ta'un, sai ya zama istafa. Daga nan aka samu sunan Mustafa, shine zaɓe, zaɓe. Istafa, ya zaɓa. To inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓi Jaluta da ba kowa ba a kanku. Haka Allah ta'ala ya ga dama, don sunnar Allah ne kan zaɓi wani akan wani. Akwai misali?
إن
Allahu Allah Allahu yastafi min al-mala'ikati.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Jazakumullahu khaira. Allahu yastafi min al-mala'ikati, kaga Allah yana zabo a cikin mala'iku, rusulan wa minan nasi, a mutane ma yana zaba. Zai zama cikin Suratul Hajji aya ta 75. So da haka inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu, ya kara masa bastatan, yalwa, fil ilmi, a ilimi, saboda ba a mulki sai da ilimi. To Allah ta'ala ya bashi ilimi, wal jism, kuma ya masa ƙari na lafiyar jiki. Waɗannan qualities biyu ne na shugabanci. Na farko mafi muhimmanci shine ilimi. In babu ilimi, kuma mafi muhimmancin ilimi a leadership shine ilimin addini. Babu ilimin da ya kai ilimin addini. Duk wani ilimi a duniya bayan ilimin Ƙur'ani da hadisi ne.
Ilimin medicine iya da amfani, public administration iya da amfani, business administration iya da amfani, amma in mutum musulmi ne, babu ilimin da ke da amfani a leadership kamar ya zama mutum ya fahimci Allah ya ce, Annabi ya ce. Babu wanda ya kai wannan muhimmanci. In aka samu wannan, to duk wani ilimin rayuwa kuma da ya karu a kai, to ni'ima ce, kuma zai zama mataki ne na yin nasara. Mutum ba zai riƙe ce kawai ilimin Qur'ani kadai zai karanta shugabanci ba, Qur'ani da sunna, sannan bayan nan ya san rayuwar da yake ciki, mai duniya ke gudana. Amma dai asas na shugabanci shine Allah ya ce, Annabi ya ce, musamman in musulmi ne, ko musamman in jama'ar da ake shugabanta sun yarda da Allah. Wannan shine misali wanda yake mai sauƙi, kuma muna da misalai da dama da Allah Ta'ala ya yi ishara zuwa ga wannan, waɗanda ya ba su mulki, ya kuma bayyana cewa ilimi na daga cikin dalilin ni'ima da Allah Ta'ala ya ba su.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Qala ja'alni ala khaza'inil ardi. Annabi Yusuf ya ce wa shugabansa a zamanin, ka sanya ni akan khaza'in, ya bashi minister of finance a lokacin. Ya ce inni ni hafizun, mai kiyayewa ne, alimun, mai ilimi ne. Kaga Annabi Yusuf ya zama minister of finance don me? Don iliminsa. Wannan cikin Suratu Yusuf aya ta 55. Wannan kaga muhallu shahid, sai ya ce inni hafizun, kuma sai ya ce alimun, mai ilimi. Saboda me? Saboda Allah Ta'ala ya bashi shari'a. So da haka shi yasa Allah ya ce wa zadahu, sai ya kara masa bastatan, yalwa, fil ilmi, a ilimi, wal jism, da kuma jikinsa. Bi ma'ana Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi lafiya. Wannan yake bayyana duk wanda Allah ya bawa shugabanci, sarki ne, kansila ne, mai anguwa ne, dagaci ne, gwamna ne, ko abin da ya kama da haka, in dai kana shugabantan al'umma, duk girmanta duk kankantanta, to kar ka gajiya wajen sanin dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala, don su za su taimaka maka abin da kake kai ya kai ka aljanna ba wuta ba. Mafhum? Tayyib. Wallahu, Allah, yu'ti mulkahu man yasha. Sai aka ce annabin su ya ce musu Allah yana ba da mulkinsa ga wanda yake so. Wannan kuma sunna ce ta Allah, in ya tashi ba da mulki yana ba wanda yake so, ba mutum ne ke tilasta Allah ya bayar ba, Allah ne yake bawa wanda ya so.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Wannan zai zama Ali Imran aya ta 26. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah shine mamallakin mulki, yana ba da mulki ga wanda ya so, yana kuma ƙwace mulki ga wanda ya so. Don haka sunna ce ta Allah, in zai ba da mulki ga wanda ya ga dama ne. Mutum bai ba wa kansa mulki, sai dai Allah ya bashi. Ba mai iya kai kansa ya zama sarki, ba wanda ya sai sa kansa ya zama limamin juma'a, babu wanda ya sai sa kansa ya zama gwamna, ba wanda ya sai sa kansa ya zama shugaban malamai, sai wa? Sai dai Allah Ta'ala ya bashi. Da